Jama'a, wannan huɗubar mu ta yau an fassara ta, mun yi ta a da shekarun baya akan muhimmancin kare rayuwa da wajibcin da yake kan shugabanni na kare jinin ɗan adam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana ɗigon jini ɗaya na musulmi ya fi daraja a wajen Allah akan duniya da abin da ke cikinta. Da yara da manya da tsofaffi da maza da mata. Cikin abubuwan nan ya kamata shugabanni su mai da hankali kan kare rayuwar al'umma. Amma abin da yasa muka ɗauko wannan huɗubar yau, saboda kwantarwa da jama'a da hankali, mu fahimta a nan Kano abubuwan da muke gani, akwai mutane da ba abin da suke nufi da Kano illa su kawo abin da zai kawo zubar da jini. A cikin 'yan watannin nan baya, wajen kashi shida ko bakwai ana jarrabawa. Abin da ake so mutane su fusata, su ɗauki mataki a hannunsu. Jama'a, kada a faɗa wannan tarkon. Duk mutumin da ya kawo fitina a Kano, zuwa zai yi ya tafi. Mutanenmu za a kashe, dukiyarmu za a ƙona. A daure a yi haƙuri, haƙuri ba tsoro ba ne. A daure a yi addu'a. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban annabawa sun gamu da irin waɗannan jarrabawar, kamar yadda Allah yake cewa har sai sun ce, "Mata nasrullah?" Yaushe taimakon Allah zai zo? Allah ya ce, "Ala inna nasrullahi qarib." Saboda haka ina kira ga al'umma, duk abin da za a yi na tsokana, duk abin da za a yi na neman fitina, a daure. Idan an yi haƙuri, an yi addu'a, nasara na tare da gaskiya, kuma Allah zai nuna mana ƙarshen duk wanda yake neman Kano da fitina. Duk wanda yake son Kano da masifa, Allah mai da masifa kansa. Duk wanda yake ganin yana da ƙarfin mulki zai yi wa al'umma abin da ya ga dama, Allah ya yi masa yadda ya wa Fir'auna. Idan mulki mutum yake ji da shi, ya kifar masa da shi. Idan arziki ne, Allah ya wasar da shi. Idan kwanciyar hankali ne, Allah ya hana shi. Amma mu kada mu yadda, kada mu yadda mu faɗa tarkon maƙiyanmu. Kano, in Allah ya yarda, abin da ake so a gani na a zubar da jini, in Allah ya yarda ba za a gan shi ba. Abin da ake so na tashin hankali, in Allah ya yarda ba za a gan shi ba. A yi haƙuri, a yi addu'a. Ista'inu billahi wasbiru. Innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. A jira ƙarshen lamari. Fattaqullaha ayyuhal muslimun.